Sannan kuma duk wanda za su jefa ƙuri'a, muna kira gare su su fito ranar zaɓe da ƙarfe 8 na safe, kada a makara, kada a yi jinkiri, a fito da wuri a jefa ƙuri'a. To jama'a su gane wannan, in ka yadda aka takura ka, to an fa takura ka shekara 4 masu zuwa kenan. Wannan ce damar kowa.
Suna na Kwamar Nuruddin Adam Gangara Tina, chairman na PDP Social Media Organization na jihar Katsina. Na zo in jajanta ma 'yan uwana kuma 'yan jihar mu, 'yan jihar Katsina, musamman 'yan kasuwa. Da muka yi la'akari da abin da ibtila'in da ya faru na kasuwar Ekutungu, wanda an tada su kuma ba san inda za su dosa ba, kuma ba a kula da kasuwancin su ba, ba a taimaka musu ba, ba a ba su jari ba, ba a ba su dukkanin irin kula da ya kamata uba ko gwamnati ta ba mu dan kasuwa ba. Bayan shi kuma, maimakon a kula a lura da irin aikace-aikacen bunƙasa kasuwanci da gwamnatin PDP ta yi a baya da wanda take da kudirin yi nan gaba, irin su Dubai Market da Katsina Shopping Mall da aka City Mall da aka yi nan Katsina, a gyara su a kuma bunƙasa kasuwancin. A yau an rihe dukkanin wannan al'amura.
Bayan an tada su, ba a samu su wani kyakkyawan matsuguni ba inda za su koma kafin wannan al'amari?
Kama yanzu dai ba mu ji ba. Yawanci ma an tashi sai kai shi inda ba ma zai iya hita je kasuwancin ba. A yau an tada dan tumatir wanda ke nan wajen Central Market, ka kai shi can wacce wata wani gari can wajen hanyar Jibiya.
Me jawabanka na ƙarshe duba da lokaci?
Jawaban da nake na ƙarshe, kira ne zan yi ga malamai, wanda su iyaye ne kuma su ne ke kamata ya kasance sun gina dukkanin wata turba ta ci gaban demokuraɗiyya da sauran al'amura, sai sa aka basu da fanni na koyarwa. Kada a yi amfani da su wajen tursasa kannanmu, saboda mun samu labarin cewa za a tursasa kannanmu a riƙe katukan zaɓen da suka yi a makarantu, kuma sun gani an sharo rashin biyan kuɗin makarantar nan. Su malaman nan shaida ne, su ji tsoron Allah, su ji tsoron abin da zai faru nan gaba. Saboda haka da ita kanta gwamnati da hukumar zaɓe mai zaman kanta da jami'an tsaro da manya wanda suke iyaye masu sa ido akan lamurra na yau da kullum da sa ido su tabbatar da an ba ma kowa dama ya je ya yi ra'ayin shi, ya zaɓi abin da yake so, wanda na tabbatar da mutane jam'iyyar PDP za su zaɓa in Allah ya.
Da farko za mu so mu ji me sunanka.
Sunana Hamza Yunusa Jibiya, kuma ni ne shugaban gamayya ƙungiyoyin da ke goyon bayan jam'iyyar PDP a jihar Katsina.
To ka ji dukan bayanan da takwaranka ya yi a cikin wannan shiri, kai me za ka ɗora?
Ni abin da zan yi magana akan shi shine matasa da mata musamman su ne ke da ba da ƙuri'a a duk zaɓen da ake yi, kuma musamman a shugaban ƙasa wannan da za a zaɓa, Alhaji Atiku Abubakar, ya sa commitment na cewa zai yi tahiya da su. A ƙarin magana shi, ko jiya ya yi taro a Kaduna kuma ya hito ya ce zai ba matasa kashi 40 na gwamnatin shi wanda zai yi da su, zai ba mata kashi 30 na gwamnatin shi wanda za su yi. Kuma ina ce ma wannan minista ba ma SA ba ko wani abu, shi yayi kwamitin, saboda ita tsarin PDP na yanzu tana so ne ta cike wani bridge, wato ta cike wani gibi tsakanin masu mulki na yanzu da na da. To shi yasa take so ta jawo da matasa da mata domin ta saka su cikin mulki, domin idan wa'anda suke yanzu ba su nan su ci gaba. Dama ce a matasa da mata su hito su zaɓi jam'iyyar PDP a wannan.